Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 16. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Momi ki zama shaida fa ya ce ko ƙasa 10 nake so zai bar ni. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Momi da Abba duk dariya suke yi saboda yadda suka ga Julaibib na jin kunya kamar 'yar budurwa. Na shaida Julaibib, ni ma zan ƙara maka da ƙasa 5 in Allah ya kai mu lokacin lafiya. Hannu Julaibib ya sa ya rufe fuska tare da barin wurin cikin sauri. Lokacin da Aman da Biha suka sauko a tare, shi kuma ya yi zurfi a nasa tunanin. Sai jin muryar Biha yayi tana faɗin, "Julaibib, ya baka yi fidur ba? Gashi can na sa an shirya maka tebul." Kafin Julaibib ya ba Biha amsa, sai da ya ƙare musu kallo ita da Aman da ke gefensa, fuskarsa cike da annuri. Shi tun da ya wayo bai taɓa ganin couples ɗin da baya gajiya da ganinsa ba, irin yayin su Aman da na Biha. "Big sis, kar ki damu, na sha tea kafin na iso nan. Dan dai a ce kika girka da kanki da na cika. Bari a ɗauko maka sauran na zauji da na girka ɗin da kaina." Sai a lokacin Aman ya saki baki bayan ya ɗan harari Julaibib da yake ta faman murmusawa zai ci girkin Biha. "Kai wato ba za ka ci girkin masu aiki ba sai wanda Biha ta dafa mini. To yaushe na zama maid ɗinka bani da labari? Bas ba za ka gane irin daɗin girkin anti ba ne, saboda ya riga ya bi jikinka. Amma ai ko mami tana girmama sha'anin girkin gidanka fiye da na gidan ya Jamal." Daidai nan aka iso da abincin da Aman da Biha suka ci suka rage. Aka shirya masa a dining. Da sauri Julaibib ya isa ya zauna bayan ya wanke hannu a wani kyakkyawan sink da ke wurin. Tas ya cinye abin da suka rage, bai bar sauran ko loma ɗaya ba. Hanna Biha tana mishi tsiya ta ce, "Kai Julaibib, ina za ka kai ciki ne? To idan kuma ƙanwata ba ta iya girki ba, ya za mu yi kenan?" Murmushi Julaibib ya tare da sosa kai ya ce, "A'a, kar ki damu big sis, wacce zan ɗauko miki sai kin ga kamar ke kika yi girki. Idan ta yi nata taste ɗin za ki ga ɗaya ne." "Ikon Allah, to bari na tsaya gefe na yi kallo. Dan ni dai na san da kamar wuya a ce har taste ɗin girkin mu ya zo ɗaya. Bayan kowace mace da irin nata taste ɗin abincin." Aman ne ya miƙe bayan ya gama zaman jiran Julaibib ya ci abinci. Ya ga sun kuma bazama da hira. Sai sa ya miƙe ya fara takawa a hankali. Ita ma Bihan miƙewa ta yi ta bi bayan su, suna tafe suna maganar da ko na kusa da su baka isa ka ji me suke cewa ba. Har wurin da take tsayawa idan ta raka sa. Sannan ya tsaya ya yi hugging ɗinta tare da yi mata peck a dimple ɗinta da ya lotsa. Sakamakon maganar da ya yi wacce ta sabbaba mata murmusawa. Da sauri Julaibib da ke bayan su ya rufe ido, don shi har ga Allah kunya ya ci sosai. Shi Aman ko a jikinsa. Amma Biham ta ji kunyar Julaibib. Dan kasa yin sallama ta yi da shi, shi ma kuma a yadda ya ji kunya bai iya koda kallon inda take ba. Bayan wannan rakiyar ne Biha ta kira Barista Kamal suka tattauna. Sanda Barista Kamal ya gama juyayin wayarsa da Biha, saboda a matsayinsa na ƙwararren lauya ya gama gane Biha ta kafe ba za ta ji kira ba sai ta aiwatar da nufinta. Wataƙila ma sai bayan wasu al'amura sun suɓuce mata sannan ne za ta sauko daga nokin naƙin da ta ɗaura kanta. Take sura Aman akan gashi nan zuwa ofis za su yi wata muhimmiyar magana yanzu. Kai tsaye bayan ya isa aka ba shi damar shiga, saboda duk an san alaƙarsa da boss ɗin ba ƙarama ba ce. Sun gaisa cikin kulawa da juna kamar yadda suka saba. Sai dai shi Kamal wani irin marayan tausayi Aman yake basa. Don ko bayan sun gaisa har sai da ya ce masa, "Yau dai kam sai ka sa mini hannu a takardar plaza ta da ake ginawa. Zan bar wa Biha ne." Sai Kamal ya ji kamar ya fashe da kukan tausayin waɗannan masoyan. Wai shin mene yake yi musu barazana tare da son wargatsa musu aurensu? Ita kanta Bihan ɗazu ta gama tabbatar masa da ba za ta ƙara son wani ɗa namiji kamar Aman ba. Kuma ta san ba za ta samu masoyin gaskiya ba irin shi Aman ɗin ba. Shirin da Aman ya ji Kamal ya yi bai dame sa ba. Sai ya ci gaba da ƙoƙarin lalubo takardar da za a sanya wa hannu ɗin don ta zama mallakin Biha. Kamal sai ya tsinci kansa da kasa fara yi masa maganar Biha, sai ya bar ta a kashe. Dama suna yin wani case na ɗan wani Yahoo da ya ranci kuɗi a wurin Aman.
Shi kuma Aman bai san harkar mutumin ba. Yanzu bayan ya gano shi ne ya umarci barista ya nemi mutumin ya dawo masa da kuɗinsa. Shi bai yarda da irin wannan harkokin ba, sai ya tsinci kansa da cewa, kun yi waya da Alhaji Zalama kuwa? Yana ta kira na ban ɗaga ba. Daga ƙarshe na yi blocking ɗinsa. Tun ranar da muka yi zama na gama magana tun da na ce ya neme ka ku ƙarƙare. Ba zan ci gaba da alaƙa da shi ba bayan na gano shi ɗin bai damu da sai ya bi ta tsarkakakkiyar hanya ba wurin neman kuɗinsa. Mu kam tamu a tsarkake take, kuma ba za mu ci gaba da hulɗa da shi ba mu ɓata rayuwarmu da tsalle don mu faranta masa ba. To zan yi ƙoƙari na fahimtar da shi abin da ka ce. Amma ni kaina yadda ya sa ni a gaba da kira abin ya fara isa na gaskiya. Kana iya daina amsa kiransa tunda dai ka ga ba shi da niyyar biyan mu cikin sauƙi. Sai neman mu ƙara lafta masa kuɗin yake yi. Aman, idan na daina bibiyarsa ai ya ci bilis kenan fa. A duniya kam ya ci bilis, kuma kafin shi dubunsa sun ci. Amma duk ba bilis ba ne. Matuƙar mutum yana da shi kuma ya ƙi biyan mu, to za mu bar sa da sarkin sarauta. Daidai lokacin ne kuma Aman ya yi nasarar zaƙulo takardun filazar da yake nema ɗin. Miƙa Kamal ya yi tare da faɗin, yauwa Kamal, ga takardar nan na lalubo ta. Saka hannu, ni ma na sa, sai a bar wa Biha inda za ta sanya nata hannun. Idan na koma gida sai ta saka. Aman, mayar da takardar nan inda ta fito, za mu fara tattauna muhimmiyar magana ne akan ita madan. Wata nutsuwa Aman ya tattaro da ya tsaya yi wa bakin Kamal zuru yana jiran mai zai ce. Shi kuma Kamal ɗin hakan da ya ga Aman ya aikata sai ya ƙara sanya shi a halin juyayin furta wannan lamari ga Aman ɗin. Sai da Aman ɗin ya ƙosa da tsumayen Kamal ya ce, ina sauraron ka Kamal. Ka sanya ni a duhu fa? Ai ni ma a duhun nake Aman, ban sani ba ko za ka fitar da ni daga duhun da madan ta jefa ni. Ba zan juri wannan kalaman naka ba Kamal, suna ɗaure min kai fa. Abokina, ka yadda da Allah. Mai haɗawa ne shine mai rabawa. Kuma ka yi imani da cewa duk tsanani yana tare da sauƙi. Sannan kuma ka ƙaddara a ranka mumini shi ake jarabta. Wai me ya samu zauji ne da kake ta yi min kama kama Kamal? Babu abin da ya same ta, kawai dai ta kira ni ta bayyana mini tana buƙatar ta yi maka kul'i. Me kul'i abokina? Kul'i shine mace ta fanshi kanta daga hannun mijinta ta hanyar mayar masa da sadakinsa. Wasu kuma sukan ce kuɗin da zai isa ya aure ta basa. Esin da ke aiki a ofis ɗin tare da doguwar fanka irin mai tsananin ba da iska duk ba su taimaka don ganin sun hana Aman yin zufa ba. Wani abu da Larabawa suke kira da gas ne ya tsaya a masa a maƙoshi ya kasa wucewa. Daga ƙarshe sai ya miƙe ya fara zagaye ofis ɗin nasa yana cije leɓe tare da yamutsa sumarsa. Shi dai Kamal ya yi sakato yana kallon ikon Allah. Shi dama ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Yana cikin zagayen kuma sai ya tsaya cak ya ɗauki tsawon lokaci sannan ya dawo wurin da ya tashi ya zauna. Juyi ya yi a kujerar sosai sannan ya kalli Kamal ya ce, ashe ita ma ƙaramar mara kunya ce. Tunda ta kasa faɗa min da kanta sai dai ta buge da aiko ka. To ka faɗa mata ni Aman Abdulwahab Ahmad na ce bata isa ba. Ko mutuwa za ta yi saboda ƙin kasancewa da ni to sai dai ta mutu da aurena. Kuma a gidana a ƙarƙashin kulawa na. Kamal ya ɗago ido yana kallon yadda fuskar Aman ta yi jawur da ita. Alamun an taɓo 'yan maza. Tun suna school idan kaga fuskar Aman a haka to babu lafiya kenan. Kamar yadda Alhaji Ɗayyabu ya faɗa wa Ɗahara zai zo gidan domin duba lafiyar su, to kuwa hakan ce ta faru. Domin dai tun da duku-dukun asubahi suka samu wayarsa yana bayyana musu ya taso daga can wurin neman abincin nasa. Yana son ran komai dare a gida zai kwana. Gida ya kacame da murna ba ga matan ba balle ga yaransa. Duk wani shiri da ya kamata a yi na zuwansa to an duƙufa da yinsa. Dama Hassana ce mai gyara masa ɗakinsa lokaci-lokaci, don da wuya ta yi wata 3 ba tare da ta yi masa kwalema ba. Sau tari haka Inna za ta riƙa yi mata shaƙiyanci da tsokanarta da wai ita ɗin daddawa ce, sarkin son miji.
Ba ta kula ta, sai dai ta ci gaba da sabgar gabanta. Tsaf ta gyara ɗakinta, sannan ta turare sa da turaren wuta ɗan asalin Borno. Ba irin na diddigin itace da ake siyarwa ba. Har labule sai da ta sauya masa bayan ta feshe shi da turaren ƙamshin ɗaki. Yaya kuwa ita da yake ta san ainihin sanadin zuwan mijin nasu, sai murnar da take ta kere ta kowa. Sai murnar da take ta kere ta kowa. Fatan ta ɗaya da ya sauka ya sallame su. Har bakance ta yi akan muddin ya sake su, ita kuma ta yi alƙawarin za ta yi jar miya mai nama a ci a ƙoshi, a kora da kunun zaƙi, don ta nuna Allah godiyarta akan samun cikar burinta da ta yi. A yadda ta ga Hassana ta kai ta kawo wurin gyaran ɗaki, sai da ta yi dariya tare da cewa a fili, "Ke wato ashe ma baki manta Alhaji a wurinki zai sauka ba kenan. To ki dai gama gyarawa kya samu ladan mu. Dan yau ke da waccan a gidan iyaye za a yi kwanan tagumi." Girki mai rai da motsi Hassana ta yi wa Alhaji, har nama ta sa Sadisu ya siyo mata. Ta sanya a miyar zogalen da ta yi. Zogale baya wa Hassana wahalar samu sakamakon ta shuka su a can bayan gidansu ta wurin da suke kiwon dabbobi. Bayan zogale har da su na'ana'a, ɗoya da sauransu, don haka duk sanda take da buƙatar su sai dai ta je ta tsinko abinta ta sarrafa. A baya har tumatir, tattasai, kuɓewa da alayyahu tana shukawa. Sai dai fa Inna da yaya sun fita ƙoƙarin tsinka. Sai ta bar tumatirin da niyyan ya ƙara ja kafin ta tsinke. Sai kawai ta ga mace ta tsinke cike da gadara da taƙama. Kuma ko da wasa babu wacce take iya yi wa shukan nata ban ruwa, ko na tafi ɗaya ne. Hakan da suke yi mata sai ta tattara ta daina shuka kayan gwarin, ta mayar da hankali a kan su zogalen. Tunda shi kam su yaya ba damuwa suka yi da shi kamar su tumatir ɗin ba. Yaran gida na ta murna, ita ma Hassanan murna take yi. Kuma cikin hikima da dabara take ta kimtsa kanta. Tun safen, tunda dama ba ta rabuwa da ajiyar abubuwa da za su ƙara inganta sinadarin jikinta. Sai kuma ta sa aka siyo mata kayan marmari ta yini tana sha. A cewar ta rayuwar nan dole sai da sabis. Kuma dama can Hassana ba ta wasa da siyan miski tun kafin ta ƙara samun hanyoyin samu, balle yanzu da ta fara tara ɗan abin duniya. Inna ba a bar ta a baya ba, duk da dai ba girkinta ba ne, amma ta yi ƙoƙari ta ba wa Saminu kuɗi ya je shago ya siyo mata sabulun wanka mai ƙamshi. Saɓanin da da take sheƙa wankanta da soda. Sannan ta sayi toothpaste ɗan ledan nan har da basilin Habiba. Aka silla wanka mai kyau, don har kujera ta ɗauka ta tafi da shi cikin toilet ɗin. Ta yi zaman dirshan goge kaushi. Tsaf ta goge kaushin, sannan ta kawo man kaɗanya ta lafta a ƙafafuwa. Farar leda ta sanya ƙafar a ciki, sai kuma ta sanya ƙafa mai kauri, safa mai kauri. Dama duk sanda Alhaji zai dawo wannan tsarin take bi don rage wa ƙafar tafasan da suka yi wa ƙafar ado kamar lalle. Cakarewa sosai su Hassana suka yi tare da yaransu. Mafi yawancin yaran kayan ƙasan akwati ne aka ba su damar su sanya don babansu ya samu ganin su cikin kamala. Ita dai Inna bayan ta gama shafe jikinta da man Habiba, sai ta ɗauki farar hodarta mai ƙamshi ta zazzaga a hannu, sai ta shafa a armpit. Wannan duk ta yi ne don ya ɗauke mata ɗan bashi-bashin da hammatar take yi. Fuskar ta kuwa ta sha hoda ja mai madubi a ciki. Ta Bishira ce ta karɓa duk don ta burge Alhaji. Kitson kanta da ta yi sammakon zuwa gurin Gaji mai kitson layinsu sai ƙyalli yake yi. Wata shaddarta mai kama da kamfala ta sanya, sai ƙabar-ƙabar take yi. Ɗinki mai kaiwa gwiwa aka yi wa Lare, sai siket da ake kira da mai fensil. Ta kawo ɗaurin ɗankwali ture ka ga lalata ta kafa a kanta. Ita ma yaya bata yi da wasa ba wurin gyaran ɗakinta ba. Ta fitar da su kabewa, su albasa da take dannawa a ɗaki. Duk ta fitar da su daga waje ta shimfiɗa su a buhu. Bata yi ƙasa a gwiwa ba. Sai da ta ga ɗakinta ya dawo hayyacinsa. Don ta san Alhaji baya son dauɗa daga cikin abin da Hassana ta siye musu miji da shi. Har da aljanun tsafta da gayu da take da su. Ita dama ba ta rasa sabulun wanka da man shafawa, wanda ‘yarta yayar Sadisu da ke aure a Hotoro.